Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 27 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A hankali ta fara buɗe ido har ta buɗe su fes a kan shi. Zabura ce ta waro ido da zulumin me kuma na sunkuya a gabanta yana kallon ta. Tsuguno ya irin na maza yana kare mata kallo. Yana so ta dawo hayyacinta sannan ya faɗa mata abin da yake son faɗa mata. Cewa ce ta tankwashe ƙafafuwanta tana sake riƙe ƙugunta da nufin ko ya tausaya mata idan ya tunanin ya karya mata ƙugu. Nuna ta yi da yatsa fuskar sa kansa sai ya ce, ke kin san waye ni? Ke wace ce da zaki dinga neman ja da ni? Wani irin aljanu ne a jikinki? Idan na kira su za su tashi? Hannu ya kai zai kamo gashinta da niyyar ya kira aljanunta ya ce su tashi dan ya zo dan su zo ya ci ubansu ko zai ji daidai. Ita kuma a tsorace ta ja da baya ta ce ya haƙuri. Cak ya tsayar da hannun shi yana kallon fuskar da kallon da ya tsare ta da shi ya sa ta sunkuyar da kanta a marairaice ta ce, ka yafe min dan Allah. In dai babu abin da ka sha, ka ƙyale ni haka. Yunkurawa ya zai miƙe da wani irin sauri Shuwar ta riga shi miƙewa. Ɗaurin ƙirjin da ta yi ne ya warware, hakan ya sa da sauri a rikice ta dafe ƙirjin. A tunanin ta sake shaƙo wuyanta zai yi. Don haka ta juya da gudu ta shiga haurawa sama har tana juyawa don ta ga shin ya biyo ta ne ko kuma yaya. Muhyiddin da ke tsaye yana binta da kallo, da fari mamaki ne ta bashi. Amma da ya ga tsakaninta da Allah gudun ceton rai ne take da mugun tsoron nan, yanda take taka matattakalar da mugun gudu ba ko tsoron take ko ƙasa. Yanda take riƙe da zanin a hannunta ga mazaunanta da ke gudu su rabin rigar har tashi sama take yi. Me zai yi kuwa in ba dariya ba? Haka kawai ji dariya ta sako sa a gaba dalilin mahaukaciyar yarinyar nan. Abin da ya jima bai yi ba sai gashi har da neman kyakyatawa. Lokaci ɗaya kuma sai ya gumda bakinsa kamar dama dole aka saka shi dariya. Wani basaraken murmushi ya saki tare da jinjina kai a zuciyar shi yana ayyana, haka ya kamata ki kasance kina gudun fanfalaki idan kin ganni. A hankali ya juya don zuwa aiwatar da abin da ya fito da shi. Sai dai a jikinsa yake ji ko ya kwanta yanzu ba zai samu bacci ba saboda makirar yarinyar can. Dan in dai ran shi a ɓace yake baya iya samun bacci. Duk da dai ya ɗan samu nishaɗi tunda har ya dariya. Amma hakan ba yana nufin zai samu bacci ba ne yanzu. Kamar jiya yau ma haka suka wuni suna aiki. Yau aikin ya sha bamban da na jiya domin daidai da girki an dafa idan ka yi niyya ne kawai za ka yi naka. Wato irin girkin nan da zarar mutum ya kalla zai ji sha'awar ci ko yaya ne. Hakan ya saka Shuwar shiga a cikin takaicin aikin da Nahid ta dage suke yi har sai da ran Nahid ɗin ya ɓaci don ganin tana aiki. Ke wai me haka? Me hakan yake nufi ne? Aikin ubangidanki kike haka ne? Yaushe ne kika koma yin aiki da munafurci ne? Shuwar ce ta dakata tana cire safar hannunta ta saka wacce ta saka tana faman aiki a kusa da tukwane, ta ɗauki tishu ta share ɗan gumin da ya zubo mata a goshinta. Kallon antin ta ta ce, wallahi fa duk wahala ce muke yi domin shi fa tsantsami ne da shi duk abin da zai kai bakinsa. Da mamaki take kallon ta ce, tsantsami ta ya kika kika gane? Shuwar ce ta watsa hannayenta tana kallon yambas ɗin da Nahid ta saka ta dakawa don fitina. Ta ce, domin jiya ma na yi girki a gidan nan kuma bai taɓa komai ba. Daidai da Lipton ɗinsa sai da ya tarda ni a ɗaki na ya saka ni na sha sannan ya tafi da shi. Na tabbata ritsa ne don ya ga idan zan iya sha ne ko me. Ina tsoron ko yana tare da tsoron cin abincin kowa a rayuwarsa ne. Nahid ce ta ɗan kura mata ido na ɗan lokaci sai kuma ta saka yar dariya tana faɗin, kin san me ya faɗo mini a rai? Marin da kika sha a lokacin da kika ajiye abincin Risilani ya zo ya taɓa miki jiki kika yi kuwa. Uwarsa ta abincinki ne bai yi daɗi ba, ta zo ta tsinka miki mari. Shuwar ma saka dariya tai tana zaro idanuwanta ta nuno ta da hannunta ta ce, ke ma aikin da kun kin manta da kika cewa uwar jaka ke ma ta wanka miki mari, amma mun musu tsiya.
Da ba mu baro Saudiya ba sanadiyar kayan da uwar nan muka ɗauko mata muka taho da shi. Na san ai ta sha haushi.
Dariya suka sa ga baki ɗaya. Nahid ta ce, "To me ribar mu a aikatau ɗin da muka yi, Shuwar?" Shuwar da ke zaune saman yin ƙaramar kujera tana ɗan sake kura mata ido tana kallon, amma ta ƙi ta ce komai. Hakan ya sa ta sake sakin murmushi. Ta ce, "Ribar shi shine mu ci ribar gidan mazajenmu, girka ba tare da tunanin za a taɓa ba ko a ɗan tsakura. Girki da soyayya abin da muke dafawa a jinin mu yake. Shuwar, ƙarasa aikin nan mana." Shuwar ce ta rumshe idanuwa tana tuna rayuwar sa sanye ta ce, "Yanzu ka yi aiki ka sha uban aiki amma a ƙi ko da kallo, me amfanin hakan?" Dan murmushi na yi ɗin ta sanye ta ce, "Ba lalle ne a ce dan ya ƙi ci ko ya ɗan ko dan ya saka ki kin sha yana tare da tsantsamin cin abun ba ne. Ta yi damuwarsa tsafta ce, ta yi a matsayinsa na babba ba lalle kai tsaye ya aminta da girkin macen da ta shigo da niyyar zaman aure da shi ba. Dole yana da buƙatar yarda da ita. Yana da buƙatar gane hannunta ko? Idan har ya sha Lipton ɗinki na jiya, yana da buƙatar gane hannunki ne. Ko kuma yana kyautata wani abun da yake son ya gano a gare ki, ko kuma akwai abin da ya tabbatar masa cewa har yanzu baki fara kauce hanyar da zaki nemi ransa ba. Shuwar, yaya auren ku ya kasance? Kai tsaye fa aka aura muku juna, me yasa aka yi muku irin wannan abun? Wanda ya sakar ɗin ne shine barazana na nutsuwar ɗansa, ko kuma ke ɗin ke ce barazana ga tunaninsa?" Shuwar da ke mayar da safuna hannayenta ta juya wajen aikin ta hankali ta ce, "Na ma fi zargin cewa kamar ni ce barazana a nutsuwarsa, domin na kula da kallo irin na ƙiyayya da yake mini. Da ko kuma an ce irin na tsantsami da mutum ɗin da yake min da zarar na matso kusa da shi. Tabbas na sha yin tunani akan sake-saken matayensa, sai na ji ina so na san akan wani dalili yake sakin su shi kuma. Ba wai don ni na zauna da shi ba. Kawai dai nakan yi sha'awar tallafawa mutum balle shi ɗin nan, kin san kama da me yake min?" Na ce ta girgiza kai tana kallon ta. Shuwar ta ce, "Kama yake min da ɗan jaririn irin lukutayen nan marasa haƙurin nan. Wayyo Allah na, idan ya harzuƙa wallahi hanyar da zan shige nake nema." Na ce ta kyalkyale dariya tana nuna ta da yatsa. Ta ce, "Ya yi mun daidai, shi ne daidai da iskancin kishiwa. Duk wannan siyar taki sai gashi an danko da matsanki. Ai ina ganin haka na koma na rufe ɗaki na shiga taya ki da addu'ar. Allah taimake ki kar a karya ki. Kai amma Shuwar, mijin nan naki duniya ne. Kin ga damatsan hannun shi kuwa?" Shuwar ce ta yatsa na fuska da baki. Ta ki amsa ta domin ta gane na so take ta riƙa yaba mijinta tana nuna mata ra'ayin mutumin nan. So take ta saka ta ta kamu da soyayyar mutumin nan. Da shi kanshi ba wani son kanshi yake yi ba. Ya za ta wani so wannan mutumin? Na ce ta shiga ciro manyan kuloli. Tana son zaɓa waɗanda za su zuba abinci tana faɗin, "Ki iyakance kowace yar aiki da kama maki girki. Wannan aikin bai kai rabin wanda kike yi ba, kin saba da shi. Kar ki ɗora kanki cewar sai kin yi abinci kala uku, biyu ko huɗu. Ki gyara takardar girkin ki, ki rinka yin ɗaya kwakwara da idan aka ci an san an ci girki mai ɗanɗano. Ki sani ko Lieutenant General ne shi yana so ya rinka ganin ana tattala masa. Namiji na so ya ga an san ciwonsa, ba kawai a zo a ajiye shi ba a riƙa zuba mishi soyayya. Idan aka kula da cikinsa da abubuwa, to shi kansa zai fi jin kwanciyar hankali a gidansa. Da haɗa mishi lemuka kala-kala da ɗan abun marmari da ɗan abun soye-soye, ai dai kin gane, ba sai na gaya miki ba, domin kin san komai fa." Shuwa ce ta dafe kanta ta jiyo tana kallon ta hankali ta furta, "Ba sauƙi a lamuran ki na sai Allah." Da haka suka yi aikace-aikacen su. Suna yi Shuwar na leƙa 'yan falo tana gamsuwa da aikin su. Suna gama ta sallame su ta koma wajen 'yar uwarta. Suka yi komai suka gama. Babu yanda Shuwar bata yi ba kan Nahid ta bi ta a ɗakin ta shirya. Ta ce ba da ita ba. Ta mata rakiya amarya daga shi idan ta ganta a ɗakin ta to fa haihuwa ta yi. Wannan takaicin ta shaka ta shigewar ta ciki.
Ba tare da ta kula ta ba, domin ta kula so take yi su raba hali. Kafin ta je nata ɗakin sai da ta fara shiga na ta sake tattare gajeren wandunan tana faɗin, sangarta dai ba ta da kyau, kai ba za ka na ɓoye kayan ciki ba, salon a ɗauka ka nuna kamar an ganka ba kaya. To kai ji Allah ya shirya ka soja. A nutse ta yi wankanta, dukkanin abubuwan da ta saba yi a wajen wanka irin su mulke jikinta da gyare jikinta kafin ta yi wanka duk sai da ta gama. A nutse ta zo akwatunan kayanta ta ɗauko wata doguwar rigarta da za ta sa mai duwatsu ta saka ta tukunna ta ɗauko sarƙa da ɗan kunne. Sai da ta gama shirinta tsaf tukunna ta sauko daga sama. Ta shiga neman Nahid amma bata ganta ba. Ta juya da nufin shiga ɗakin ta kenan aka turo ƙofar falon aka shigo. Shirin da ya ɗauki wajen bayan ta rintsa idanuwanta gam tana tuna yadda suka rabu ɗazun, sannan ta ji kamar kallonta ake. Ya saka ta juya a hankali, gabanta na ɗan doka suka yi ido huɗu da juna. A tsaye yake ƙiƙam ya cire hular da ke kansa, sassanyen kamshin falon da tsaftarsa sun ƙara haifar masa da lumshe idanuwansa. Akan yunwar da ta ciyo shi wanda ya dawo da ita daga ofis ga kuma gajiya. Yawun bakinta ta haɗiye da ƙyar tana cire idanuwanta a kansa. A ƙasan zuciyar tana faɗin, idan kika yarda kika rinka guduwa da zarar kin gan shi, shikenan kin shiga uku, za ku kulla takun saƙa ne. Gara ki daure, ki je gabansa ki nuna masa ke ma fa jaruma ce. Kirjinta na doka da komai ta rinka taka kafafuwanta masu ɗauke da jallalle. Ta wuce da sanda tana ɗauke numfashi ta nufi wajen dina. Ta tabbata ba shi da kunyar kallo. Ita yake kallo, ita kuma tana son isar masa da wani sako ta hakan. Hakan yasa a hankali ta buɗe kular abincin da suka dafa a sanyaye ta ciro cokali ta saka cikin abincin tana ɗan juyawa. Sannan ta ɗauki guda ta ɗan juyo irin kana yi wa yaro ruwar nan. Ta ciro harshen ta ta ɗan gutsuri kaɗan. Tana kallon shi ta gefen ido ta kanne idonta. Burinta ta ga yanda zai yi, amma gabaki ɗaya fuskar ta ba za ka ce tana kallon shi ba. A hankali ta saka yambos ɗin a bakinta ta ɗan gutsuri kaɗan ta lumshe idanuwanta. Daga cikin makogaranta a hankali take daɗi, amma fa ya haɗu. Idanuwansa ya cire da sauri daga kanta ya juya ya shiga haurawa da uku uku yana wani irin sauri da ya saka ta bin bayansa da kallo. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace mata, hankali ta ajiye, ta sha ruwa ta rufe ta juya ta nufi ɗakin da yayarta take, jikinta har rawa yake yi. Ɗakin ta kama ta murɗa ta shige, tana shiga ta hango ta saman sallaya tana jan carbi saman makeken gadonta. Kuwa wayar ta ce ke haske da alama kiranta ake. Wajen wayar ta nufa tana ƙara ƙarewa ɗakin kallo da mamakin tsaruwarsa da ɗan gajeren gadon da ke cikinsa. Wayar ta ɗauka tana dubawa, ganin abban Shuwa ya saka ta ɗan yin tsau. Kafin ta ɗaga ta koma saman kujerar da ke kusa da Nahid ɗin. Ta amsa sallama a nutse, "Abba na, barka da dare." Da sauri Nahid ta rinka ƙarasa jan carbinta, ta ɗaga hannunta bata yi roko ba ta ce, "Allah ka gyara komai." Ta taso da sauri ta zauna kusa da Shuwar tana kallon wayar. A nutse ya ce, "'Yar gidan Abba, ina yayar taki take ne?" Nahid ce ta yi mata nunin cewa ta ce ba ta nan. Shuwar ce ta taɓe baki ta ce, "Abba na ta ce na ce ba ta nan." Nahid ce ta zaro ido tana kallon ta, shi kuma ya ɗan murmushi yana faɗin, "Yanzu da yadda abin da kika yi hankali ne kika yi koko baki da hankali ne da zaki tare a gidan ƙanwarki?" Nahid ce ta taɓe bakinta ta ce, "Ai dama na san haka zaka ce, shi yasa da na zo na tambaye mijin wai idan na kwana a nan za a ce na yi aikin hauka ne, sai ya ce min wannan shirman Hausawa ne, har ma ya bani takardar da ko dare na yi ni yar gida ce ba bakuwa ba. Alhamdulillah da ƙanwata a gari ba zan riƙa raɓe-raɓe ba. Ko so ake na je gidan malam mai matar so ne?" Malam ne ya shiru, a hankali ya ce, "Amshi wayar." Wayar ta kalla ta kalli Shuwar ta amsa ta miƙe, hakan ya sa Shuwar durowa tana zuwa ta kara kunnenta tana sauraro. A hankali ya ce, "Kin amsa?" Taɓe baki dai ta ce, "Ina amsa." Na yi tsakani da Allah da Annabi, yanzu menene a cikin nan na ɓacin rai da zai sa ki yi tafiyar ki mai ta nema? Yayan ki gashi nan bai koma gidansa ba, shi da matarsa har yanzu so suke su ji daga gare ki, domin ya je bariki an hana shi shiga domin ban san shi ba. Neri menene a ciki dan Furera ta amshi wayata? Ke ma kin san ba zan ƙyale ta ba ta yaba miki maganganu marasa kyau ko?
Na ce ta yatsuna bakinta ta ce, kaga, ai haka zaka ce. Idan ni ce ne wani abun sai a ce ba daidai ba. Me zaka ce mata da ya wuce ka lallashe ta an kira mata miji tsakar dare ko? Wai ni ce karuwa. Malam, na taba nuna maka halina ne fi sabilillahi? Kallon sa ya kai kan Hamza da ke zaune yana sauraro, tsam ya miƙe ya fice a ɗakin. Hakan ya saka Hamza yin murmushi yana girgiza kansa kasa kasa ya furta, Allah na gode maka, Allah ka yafe wa marainiyarka. Malam na fita ya ce, ke idan kina magana ki daina irin wannan. Na faɗa miki ko? Kuma da kika ce haka, ni da na san lafiyar ki kalau, ai ba zan ɗaga ba. Ai ba adalci ba ne. Da a ce ‘yata ce ta kira ni tsakiyar dare sai na ɗaga kai na tsaye. Amma ke kin san mata da shirme da haɗe-haɗe ko? Ta ga damar ta yi mana wata fassarar ne ta hakan, yan sai ta iya mana sharri. Na to ya kike so na yi? Akwai fa haƙƙi a ciki wanda Allah ke iya kama ni da shi a bayyane. Ke kin sani ko? Na yadda ce kar ka damu, ka yi haƙuri, ni ma ba zan kuma kiran ka ba. Malam ya ɗan yi tsayi a hankali ya ce, ni ai zan kira ki kullum kullum. Nahid ta ce ba na so Muhammad, ba na so don Allah. Malam ya ce Nahid, ni ina so kuma babu yanda na iya sai na yi. Dan Allah Nahid, na tambaye ki mana. Nahid ce ta gyaɗa kanta bata ce komai ba domin jikinta gabaki ɗaya ya mutu muris. Sai Shuwar ce ta ce um. Ya ce dan Allah da kika fito daga gidan yayanki ina kika je? Daga can ina kika je? Na ce ta buɗe idanuwanta ta sauke akan fuskar Shuwar don ita ma ita take kallo. A sanye ta ce daga can gidan Shuwar na zo Muhammad. Ajiyar zuciyar da har Shuwar sai da ta ji ya sauke a sanye ya furta, Allah ya miki albarka ya ƙara kiyaye ki da dukkan musulmai. Kasa amsa ta domin ta gane samun nutsuwa yi jin bata je yawon banza ba ne. Gabaki ɗaya sai ta ji gwiwoyinta sun yi mata nauyi. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta tana sauraron sa. A hankali ya ce ki dawo kusa da ni. Shuwar ce ta zaro idanuwanta tana kallon yayar tata. Sannan ta maida dubanta wajen wayar da sauri ta saka hannuwanta ta katse kiran. Kafin ta fasa ihun da ya zo mata ta kalli Nahid ta ce, tun yaushe aka fara irin haka da babana ake son munafurta ta? Dan Allah ki fassara mini tun yaushe ne? Nahid ce ta lumshe idanuwanta, hawayen da ke ciki suka samu damar zuba. A hankali ta rungume jikin Shuwar, muryarta na rawa ta ce Shuwar. Shuwar ce ta lumshe idanuwanta ita ma tana sauraron ta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawa kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.